Duk wanda yake musulmi har yanzu bai gano abin da ya kawo shi duniya ba, to wannan ba ƙauye ne a musulunci kuma ba ɗan gida ba ne. Duk wanda yake musulmi amma har yanzu bai fara shirin tanadin me zai ɗauka ya tafi da shi ba, wannan ma ba wayayyen musulmi ba ne kuma ba ɗan gari ba ne. Ko dai baƙo ne a musulunci wanda ba zai samu ɗakin kwana ba, ko kuma ya samu ɗakin kwana amma ya ɓata ɗakinsa. Ya shigo baƙo yana ta ɓarna a ɗaki, sai masu ɗaki suka ce ka fita, kaga ko zai zama bai da ɗakin kwana. To wannan shine wayayyen musulmi wanda yake la'akari da ɓangaren addini. Ɓangare na biyu shine mutumin da ya san addini baya yiwuwa sai an gyara duniya, saboda a duniya ake addinin, duniyar ma tana buƙata a gyara ta. Ba wayayyen musulmi ba ne wanda ya ɗauki addini kaɗai ya manta da duniya. Ba ruwansa da ya zai gyara kansa, ya zai gyara wurin zamansa, ya zai gyara waɗanda zai zauna da su, iyalansa, ya zai gyara abokansa, ya gyara zamantakewa da su, ya zai gyara immediate wato relatives ɗinsa, wato familinsa, maƙota da sauransu, ya zai gyara alaƙa da mutane wanda suke sama da shi, shugabanni, mutanen da suke ƙasa da shi, talakawa, ya zai gyara sana'arsa ta yadda zai ci abinci, ya zai gyara duk abin da yake ta'amuli da su, abin hawa da wurin zama da abinci da abin sha. Wannan shine wayayyen musulmi wanda bai manta da duniya ba kuma a duniyar yake ciki. Wayayyen musulmi shine musulmin da yana ibada, amma ibadarsa bata mantar da shi cewa a duniya fa yake ba. Yadda ake ibada a duniya ana yin ta ne ba irin yadda ake yi a lahira ba, saboda a lahira dama ba ibada. Kuma mutum zai yi addini ne addini irin na ɗan adam ba irin na mala'iku ba. Mala'iku su ba ruwansu da duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai ma ba su duniyar ba. Sa'ad da Allah ya halicci Annabi Adam ya ce zai ba shi duniya, ya zama shine khalifan Allah akan duniya. Sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ka sanya wanda zai je barna a duniya, ba za ka ba mu ba, wa nahnu nusabbihu bihamdik, gashi mu muna yin addini fiye da kowa. Sai Allah ya ce ba zan ba ku duniya ba, ni na san abin da ba ku sani ba. Wanda ya fi cancanta a bashi duniya shine wanda zai je addini a duniya, ba ya je addini irin yadda ku kuke irin addinin lahira ba. Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tsarin Allah akan wannan duniyar shine irin yadda kaga dan adam yake yi. Haka dama Allah yake so ya ga duniya, dan adam ya zo ya haɓaka ta, dan adam ya zo ya kawo ci gaban da shi zai ji daɗin duniyar, sauran mutanen da suke cikin duniyar su ma su ji daɗin ta. Da hannu da hannu aka haɗa aka gina wannan duniyar har ka ganta ta zama kamar haka. Shekara 100 da suka wuce, inda mutum yanzu za a tada shi ya zai kalli yadda Abuja take, ba zai yarda cewa duniyar da ya rayu a cikinta ba ne. Waye gina ta? Ɗan adam ne, wane da wane da wane suka haɗa hannu, kuma ɗan adam ɗin dai ne. Wannan shi yasa Allah ya ba wa ɗan adam duniya. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Shi Allah shi ya ƙage halittar ku daga ƙasa, kuma sai ya ba ku duniya ya ce ku haɓaka ta. Inda mala'iku ne suka zo duniya, da yadda Allah ya sauko da su haka zaka zo ka ga duniya. Tun zamanin Annabi Adam ba za ka ga komi ba, ko bishiya ta bushe ba za a shuka wata ba, kuma ba za a sare ko ɗaya ba, za ta zama as virgin as it was. Allah ba haka yake so ya ga duniya ba, yana so ya ga an haɓaka. Akwai abubuwa a ƙarƙashin ƙasa yana so a ciro su, akwai abubuwa a sama yana so a sauko da su, akwai abubuwa a gefe da gefe yana so a matso da su, sai a haɓaka, sai a ji daɗin rayuwa, sai zama ɗan adam yana samun daman wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mala'ika baya da buƙatar wannan. To idan mutum bai cika wannan ba, shi ba wayayyen musulmi ba ne. Duk wanda addini kaɗai ya sani bai san duniya ba, ba wayayyen musulmi ba ne. Duk wanda duniya kaɗai ya sani bai san lahira ba, ba wayayyen musulmi ba ne. Ina fata mun fahimta.